Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institution.
Hadisi na biyu shine hadisin Hisham an Urwa an abihi an Aisha. Da ta ja'at Fatima bint Abi Hubaysh ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata da ake ce mata Fatima ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tace, ya manzon Allah, inni imratun ustahab, mace ce wadda ni wato jinin cuta ya shafe ni, fala aqahu, ba na samun ina tsarki, ko da yaushe jinin ne yake zuwa, a fa ada'u sala, in daina sallah? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ce mata, la, a'a, kar ki daina sallah, inna ma zalika irqun, wannan ai cuta ce, walaysa bi haidin, ba haila bace. Fa idza aqbalat haidataki fa da'i sala, amma in haila ki ta zo to sai ki daina sallah. Shi yasa wacce ta samu kanta a wannan jinin cuta din, to sai ta rinka kirgawa. Wata dama ta san yaushe take fara al'ada, a farkon wata ne ko a tsakiya ko a ƙarshe ko? To daga lokacin yayi sai ta daina sallah. Adadin kwanakin shikenan sai ta wanka ta ci gaba da sallah ko da jinin yana, an gane? Ko kuma ana iya ganewa ta hanyar kala, tunda jinin a hailar da jinin cutar yana bambanta. Me yake so ki ce, malama? Eh, yana da sufofi. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dai jinin haila an fi sanin sa wato a baki, kin gane kalarsa. Amma to kin ga in ya zama wannan ya zo lokacin sa ya zo, to yana karewa, in kika ga jinin wancan ya canja, to kin san na cuta ne. Ina jin ma za mu bayani a gaba. Ya ce wa idza adbarat faghsili anki dami summa salli, in ya tafi sai ki wanke jinin, ki wanka, ki sallah. Qala, sai ta ce wa qala abi, babana ya ce, thumma tawaddi li kulli salati, sannan ki rinka alwala ga kowace sallah, hatta ya ji a zaliki lokaci, har wancan lokacin na jinin al'ada ya zo miki. Kin gane? Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala akhbirni Aisha, akhbirni abi an Aisha anna Fatima bint Abi Hubaysh sa'alat an-nabi sallallahu alaihi wasallam, qalat inni ustahadu fala athhur, afa ada'u salah? Fa qala la, inna dhalika irqun, walakin da'i salata qadaru al-ayyam allati kunti tahiduna biha thumma ightasili. Wannan duk iri ɗaya ne, ya kawo shi ta hanya biyu ne. Kin gane? Abinda hadisin kawai yake nuna mana, jinin haila ɗabi'a ne mace tana yi haka, kuma ba ita ta sawa kanta ba, kuma in ya zo ba a sallah. An gane? Yawwa. Sai hadisin Urwa bin Zubair, shi ma ne daga Fatima bint Abi Hubaysh, annaha kanat tustahadu, fa qala laha Nabi sallallahu alaihi wasallam in idza kana damul haid fa innahu damun aswad yu'af. To malama, ga sifan nan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Yace in ya kasance jini ne na haila, to shi jini ne aswad mai launin baki, yu'raf, da ake gane shi. An gane? Yawa. Sannan wannan Annabin sallallahu alaihi ya faɗa ala wajhi taghlib kenan. Ta iya yiwa waccan nata ba baki ba ne wulin, waccan nata baki ne, waccan nata kaza ne, kowace ta san irin kalan nata ya zo. Mu tafi na uku, hadisin Ummu Habiba binti Jahash. Ummu Habib binti Jahsh, kun ga gurin? An Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kana na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna Ummu Habib, cewa Ummu Habib binti Jahsh yar uwar Zainab ce, Zainab binti Jahsh khatanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yar uwar matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce wana khatna na ne, ma'ana dan uwan matata ne, ko wanta ko kaninta ko babanta, waye haka, sirikinsa ne. An gane? To Zainab binti Jahsh ai mata Annabi ce ko? Akwai kuma wannan, ita kuma Ummu Habiba. Wa kana tahta Abdurrahman bin Auf, tana ƙarƙashin kulawar, ma'ana matar Abdurrahman bin Auf ce. Istuhidat 7 sinin, ta samu matsalar jinin cuta shekara 7 tana jinin cuta. Fastabtat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fastabti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadhihi laysat bil haid, wannan ba jinin haila ba ne, walakin hadha irqun, wannan cuta ce. Faghtasili wa salli, ki rinka wanka kina sallah. Qalat Aisha, sai na Aisha ta take ba da labari, tace fa kanat taghtasilu fi mirkani fi hijri ukhtiha, Ta kasance tana zuwa ta zauna a ƙaton mirkan, shine garo ko abin nan, masaki ko wani dai taiki, wani abu da ya ƙato, an gane ko ƙaton baho ma da zaki iya shiga ciki, zai iya sunansa, zai iya hawa. Sai ta zo ta zauna a ciki, ta cika shi da ruwa, ya ta zauna. Me take so ta gane? Jinin da zai taso, tana so ta ga kalarsa. Da zarar ta gan shi baki wuluk, to ta san al'ada ta zo, sai ta daina sallah. An gane ko? In adadin kwanakinta sun yi, sai ta ƙara cika wannan abin da ruwa, ta je ta shiga. In ta ga jinin ya canja, ya koma ya zama ba baki ba, to shikenan ta san al'ada ta tafi, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. An gane? Yawwa, shine hatta ta'alu umrata damil ma, har jaja jajen jinin ya dago. Su'alun, tambaya: ma ahwalul mar'ati al-ha'id? Menene halaye ko yanayin mata masu haila? Aljawab, amsa: almar'atu al-ha'id la takhlu min thalathi halat. Mace mai jinin haila ba ta kuɓuta daga abubuwa guda uku. Na farko, in ma an takuna mubtadi'a, ko ta zama yanzu ta fara, yanzu ta fara, yanzu ta fara. Kun ga wannan bata san halinta ba ko? Na farko, bata san kwana nawa za ta rinka yi, haka ne ko? Sannan bata san cewa a yaushe za ta rinka yi ba, a farkon wata ne, a tsakiya ne, a ƙarshe. Wa hiya allati la ta'lamu adatuha li'annaha fi bidayati amriha, ita ce wadda bata san halinta ba domin a cikin farkon al'amarinta take. A na biyu, wa imma an takuna mumayyizatun, wa hiya allati tamayyazu damil haid min ghairihi, ko ta zama wato mumayyiza, tana iya ganewa. Mumayyiza ita ce wacce take gane jinin haila da wanda ba shi ba, min ihda awsafi, daga cikin ɗaya daga cikin sifofinsa. Wa hiya imma ra'iha, ko dai warinsa, aw law, ko dai launinsa, aw al ko kuma kaurinsa. Ma'ana hanyoyi uku ne ake gane wato jini na haila ko ba na haila. Wacce hanyar da aka faɗa cewa baki hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyi, domin baki yana ɗaukan launi kenan, an gane ko? Abu na uku, au takuna mu'tadatun, ko ta kasance dama ta riga ta saba tana yi. Wa hiya allati ta'rifu muddatu haidha, ta san dama tsawon lokacin al'adarta, li'annaha itadataha, domin ta riga ta saba, bi an takuna haidatuha thalathatu ayyam, ko dai ya zama wato hailar tata ta zama kwana 3 fi awwali kulli shahrin, ko dai ya zama a farkon kowane wata, au khamsa, ko kwana 5, au gairi zalika, ko makamantan haka. An gane? Yau tunda aghlab zamanin haid lin nisa shine asubu, mafi yawanci za ki ga dai wanda suka fi yawa dai mafi yawanci shine sati, kwana 7. Wannan su ne suka fi yawa a cikin mata. Wanda suke tsallakawa kaɗan ne. Haka nan kuma ana samun ƙasa da haka ma da yawa, amma dai wayancan sun fi yawa. Wayannan kin ga duk yanzu wacce take bata sani ba, to ita ce mai matsala. Kamar yadda ya zo a cikin littattafan fiqh, malamai suka yi bayani, wacce bata san, to dama da zarar ta gani sai ta tsaya, za ta ga kwana nawa ta ko, sai ta tabbatar ya ƙare abin nan, to sai ta yi tsarki. To in wani watan ya zo ta yi wannan adadin kwanakin, to ta san kwanakin da za ta rinka yi dama kaza ne, an gane? To amma in ya ƙaru, nan ma shari'a ta ba da dama, an faɗa mata yadda za ta yi. A da tana sati ko, da ya zo sai ya ki tsayawa, to aka ce to ta tsaya da sallah har zuwa kwana 3, gane ko? Daga nan kwana 3 ya ki tsayawa, to nan ma ta tsaya har sai ta kai kwana 15. To daga nan shikenan ya zama na cuta, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallarta. Ya ce ma hiya ahkamul haid, me hukuncin jinin haila? Jawab, amsa: lil haidi ahkamun idda, jinin haila yana da hukunce hukunce masu yawa. Na zukuru huna ma tada ulhajatu ilaiha ghaliban, za mu ambaci kawai abin da aka fi buƙata a nan, saboda shi aka fi buƙata mafi yawan lokaci. Famina, daga ciki, na farko as-salatu, sallah. Fa yahrumu ala al-haidi as-salatu farduha wa nafliha. Haramun ne mace mai jinin haila ta yi sallah farillai, sallar farillai ko sallar nafil. Abu na biyu as-sawm, haramun ne mace mai jinin haila ta yi azumi.
Ya harumu alaiha sawmu aidan fala yasihu minha. Azumi ya haramta ta yi, haramun ne ta yi, in ta yi ma bai yi ba. Na uku, at-tawafu bil bait, yin tawafi a ɗakin Ka'aba. Fala yajuzu lil haidi, baya halatta mai jinin haila wato ta yi tawafi bil baiti a ɗakin Allah, wa hiya fi haliha, matuƙar tana cikin wannan halin nata na jinin haila. An gane? Ko tana cikin yi, ta yi guda shida, za ta tafi na bakwai ɗin jinin haila ya zo mata, shikenan tawafin ya karye, sai dai ta je ta tsarki ta dawo ta sake. Na biyar, al-mukthu fil masjidi, zama a cikin masallaci. Haramun ne ki je ki zauna a cikin masallaci. Na okay. Na huɗu, suqutu tawafil wada anha. Tawafil wada dama ba wajibi ba ne a wurin wasu, wasu ne suke ganin wajibi. Tawafil wada, kin gama aikin haji ko umara, zaki tawafin nan na ban kwana, to ya faɗi kwata kwata lokacin kina jinin haila, ke ba sai kin yi ba, ki tafiya ki. Idan kana tawafat tawaful ifada, matuƙar kin yi tawaful ifada, shine tawafin aikin haji kenan. Na biyar, zaman masallaci. Na shida shine aljima. Fa yahrumu ala zawjil haidi an yujama'aha, haramun ne ga mijin mace mai jinin haila ya kusance ta, kama ya harumu alaiha aidan tamkinuhu min zalik, kama yadda ke haramun ne ma ta bashi kanta, ko da shi din ya keta shari'a, to ita shari'a ta bata dama ta bijire. An gane wannan? Na bakwai, as-talaq, saki. Ba a sakin mace in tana haila. Fala yajuzu lizawji al-haidi talaqiha fi halil haidi, baya halatta ga mijin mace sake ta wato in tana cikin haila. Duk rigimar da aka yi, a bari sai ta yi tsarki. Wa yusamma talaqul waqi' fil haidi talaqul bid'i, sunansa talaqul bid'i duk wanda aka yi shi a cikin haila. Amma an yi saɓani, to an yi sakin yayi ko bai ba? Zancen da yafi inganci yayi. An gane? Yawa, wa yustafna min hadha at-tahrimi thalath suwar. Amma a wannan haramci da aka keɓance akwai surori uku daban da su. Na farko, ghairul madkhuli biha, wacce ba a tare da ita ba, an auri mace ba ta tare ba, to wannan ko tana jinin haila mijinta zai iya sakin ta. Wasaniyatiha, na biyu alhamil, mace mai ciki. Mai ciki kan wannan koda tana jini, dama ita ai iddata me ta haife. Na uku, idza kana talaqu talaqun ba'inun, idza kana talaqu khul'an, in talaqin ya zama hul'i ne, an san hul'i ko wanda za ta fashi kanta ko, to wannan shikenan, ko tana jinin haila za a iya. Sai i'tibari iddatu talaqi bihi, abin da ake lura da wato iddar, abin da ake lura da idda da shi, irin sakin da ake lura da shi wajen idda, i'tibaru iddati talaqi bi alhaid. An gane? Jinin haila ana itibari da shi wajen idda. Ma'ana mace in dai tana jinin haila, to sai ta yi jini uku sannan ta yi idda. An fahimci wannan? Ko da sau ɗaya take yi jinin haila a shekara, akwai matan da suke sau ɗaya suke haila a shekara, to sai ta yi jini uku nan ba. Ai, sai ta yi jini uku. Shi kenan, wata ɗaya da rabi ta gama. Eh? Na? Ba wani sassauci. Tana jinin? Wannan wacce ta yi ta gama ce. Kin gane? Ta yi ta daina. Inda mafi yawancin mata daga shekara 50. Ba kowace mace ma take shekara 50 take jinin haila. To mijin ta yi sake ta, wannan wata 3 za ta ƙirga. Ko kuma wacce aka aure ta aka sake ta bata ma fara jinin haila ba. Tunda da ana yin wa yara aure ba su ma fara jinin haila ba. To in tsautsayi yasa aka yi saki, to wannan wata 3. Amma in dai ta fara, tarabbasna bi anfusihinna, Allah ya ce me? Quru, jini uku. Sai hukumu bi bara'atir rahim. Shi jinin haila ana yin hukunci da shi wajen kuɓutar mahaifa. Da zarar mace tana jinin haila ya zo mata, to an san ba ta da ciki. An gane ko? An san me? Ba ta da ciki. Wujubul ghusli. Na? A'a, to ai ke ma masu ciki kika ce. Wannan ana so a gane cewa ai in dama Wannan ai dama ya riga ya faru. Kin gane? Kuma shi ba sunansa ma jinin haila ba shi wannan a wurin wasu malaman da yawa. Kin gane ko? Yawwa. Amma dai ana so a gane mace tana da ciki ko ba ta da ciki shine da zarar jinin haila ta zo mata shikenan. Dama mace ciki ya bayyana kan wannan ai ya bayyana ko? Yawwa. Wujubul ghusl, wanka a jinin haila yana wajabta ai wanka da zarar ya ɗauke. Aka ce hal tahidul hamil? To na magana ke ta zo. Shin mai jinin abin nan mai ciki tana yin jinin haila? Mai ciki tana jinin haila? Jawabu amsa. Innal hamila idza ra'at dam fala takhlu min halaini. An gane? In dai mace mai ciki ta ga jini, to wannan baya kuɓuta daga me halaye guda biyu. Baya kuɓuta daga halaye guda biyu in dai ta ga jinin haila. Na farko, an taraddam qabla wilada. An taraddam qabla wilada shine ta ga wannan jinin kafin ta haihu. Kafin ta haihu bi yaumin aw yaumaini, da kwana biyu, kwana ɗaya ko kwana biyu kawai sai ta ga jini. Wa ma'ahu talq. In gane ko? Tare da wannan jinin kuma akwai alamu ta irin wannan abin na mahaifa na haihuwa da yake zuba. To wannan fa hadha laysa bi haidin, wannan ba haila bace. Wannan ba haila bace. An gane ko? Wa inna ma huwa damun nifas. Sunan wannan me? Jinin me? Jinin haihuwa. To tunda ya zama jinin haihuwa kenan daga nan sai ta tsaya da sallah kenan ko? Sai ta tsaya da sallah. An gane? Abu na biyu, shine an tara addam qabla alwilada. Ta ga wannan jinin kafin haihuwa, kafin haihuwa bi muddatin ɗawilatin, da mudda. In an ce mudda shine dogon zango. Bi muddatin ɗawila au bi muddatin qasira, wato lokaci mai tsayi ta ga jini ɗin, an gane? Kafin lokacin haihuwarta. Au bi muddatin qasira, ko kuma lokaci na kusa da ta haihu. Walaysa ma'ahu talq, amma babu wannan alama ta wannan ruwa-ruwa ɗin, an gane? Fa hadha haid, to wannan jinin haila ne. Kin ga tambaya ki kenan, a magana ke cewa mace mai ciki tana haila kenan ko? Yace walahu hukumul haidi, to shi wannan jinin yana da hukuncin jinin haila, illa fi amraini, sai dai a cikin abubuwa guda biyu. Al'ula, na farko, annahu la yahrumu talaquha fi hadhihi hala, baya haramta a sake ta, tunda dama ko mijinta ya sake ta a wannan lokacin ko bai sake ta ba, iddata sai ta aihu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahu. Athani, na biyu, annaha la ta'taddu bi haidin, ba a lissafa shi a haila irin haila da za a yi idda da ita, li'anna iddatul hamili huwa alwada, domin ai idda mai ciki shine ta haifi. Wannan kusan wacce ne, in gane ko? Mun ji wannan ko? Eh, kenan me ya bamban mace mai ciki tana jinin haila, in ya zama akwai tazara jinin ya zo mata kafin ta haihu, an gane? To wannan jinin hailar hukuncinsa ɗaya da irin jinin haila da take normal, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Abinda aka haramta ya faru in tana jinin haila, to an keɓe maganar saki, domin an kuma keɓe ƙirga idda. Misali, kada ko da an sake ta tana da ciki, jini ya zo mata ta ce to yanzu na yi jini ɗaya, an gane? To babu wannan, babu wannan. To kin ga a nan Allah ya riga ya gama magana cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yada, yawwa, cewa mata masu ciki Haila su a wannan iddar su shine kawai su haihu. Iddar su shine me? Su haihu kawai. Wai wata ce ta tambaye ni, wallahu alam ko ita ce ko ba ita bace, wai ƙawarta ce dama tana so ta kashe auren. Saboda haka tana gida tun ba ta fi wata ɗaya ba da samun juna biyu. Mijin yayi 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 ta ƙi ta koma. Saboda haka kuma shi bai sake ta ba. Saboda haka sai ta aihu. To da ta aihu kuma shikenan sai wai sai bayan jinin haihuwa ya ɗauke, wai kawai shikenan wanda ta yama take so ta aura ɗin, wai sai zo za a ɗaura aure. Sai ta ce wai ai ta aihu, ai ta riga ta aihu. To ya sake ki ne? Ai bai sake ki ba. Ko? Eh, bai sake ki ba. Zana irin wannan, Allah almusta'an, haka kawai ki ga mace kawai wani a waje ko ta hanyar wayan nan chatting da wai kawai ya ɗauke mata hankali da ƙarfin tsiya ta zo ta kashe auren dan ta je ta aure shi. So da haka to a nan dole sai ta abin nan. So tambayar da take yi irin wacce ita kuma ita in ta aihu ba ta jinin al'ada sai ta yayi. To babban tashin hankalin da take ciki shine an ce ba za ta yi auren ba sai ta yayi. Domin sai ta yi jinin al'ada yake zuwa. An gane? Shine ta ce to dama Allah ta saba kuma Allah ya kama ta. Saboda haka shikenan sai ta zama. Eh, sai ta zama sai ta yayi din. To ai kuma nan baya halatta. Dan yanzu eh, wannan kuma wannan yana halatta ta wata fuska. Ina jin ma akwai maganar ana. Za mu karanta akwai maganar ma ina jin. Su'alin tambaya, hunaka tsawari alal haid ma hiya wa ma ahkamu. Akwai abin da ake kira da suna tsawari. Tsawari abin da kawai kwatsam zai bujuro shine ake cewa tsawari, an gane? Kamar abin nan hadari ma ana ce mai tsawari, Allah emergency kenan, an gane? Ko asibiti kika je a ƙasashen Larabawa za ki ga an rubuta tsawari, emergency kenan. Shine abin da irin ya zo katsam haka. Ya ce a jawab amsa a tsawari alal haidi khamsun, guda biyar ne. Tsawari abin da yake zuwa kwatsam akan mata masu haila abubuwa ne guda biyar. Na farko ziyadatun aw nuqsan. Ya zama an samu ragin kwanaki a kwanakin da ta saba, ko kuma ƙarin kwanaki akan kwanakin da ta saba. Kin ga wannan tsawari ne ba a san da shi ba ko? Ya kawo misali kamar adata ha thalathata ayyam fa yastamiru biha dam arba'ata ayyam aw al-aks. Kamar al'adarta ta kasance kwana 3 sai jinin ya wuce da ita zuwa kwana 4 ko kuma ya baya da ita. Fa hukumuha annaha ha'id. To wannan dai tana nan a jininta, a matsayinta na mai jinin haila, ba za ta ce ai yanzu tunda dama ni kwana 3 nake yi, yau kwana 3 ya ki tsayawa bari na ci gaba da sallata ba. A'a, tsawari ne ya zo mata sai ta ɗan ƙara ta jira. An gane ko? Ko kuma misali tana kwana 3 sai kawai daga kwana 1 ya ɗauke. To nan kuma in dai ya ɗauke automatic ta ga alamu da aka faɗa, to shikenan wannan ma ƙari ne. A nan ba za ta ce za ta jira kuma wai sai ta kwana 3 ba. An gane ko? Yawwa, za ta yi wanka ta yi sallah. Yake cewa fa hukumuha annaha ha'id mata ra'at dam wa tahir mata ra'at tuhur. Duk lokacin da ta ga jini to sunanta mai jini, za ta tsaya. Haka duk lokacin da ta ga tsarki to sunanta mai tsarki, za ta yi wanka ta yi sallah. An gane? Abu na biyu, taqaddam aw ta'akhkhar. Ka an takuna adatuha fi awwal shahr fa ta'tiha fi akhir shahr. Fa hukmuha hukmu al-halati al-ula fal ibratu bi wujudi dam. An gane? Shine a samu yin gaba ko yin baya. Kamar ya kenan? Da ta saba duk 1 ga wata jini zai zo mata, ko duk 15 ga wata, ko 10 ga wata, ko ƙarshen wata. To wannan watan da yana zuwa mata 10 ga wata, sai kawai tun 1 ga wata ya zo mata. To yana zuwa ɗin nan ya dai zo, to sunanta mai jinin haila, za ta daina sallah, ta daina komai. Shi ne abin da yake nufi, an gane ko? Yawwa. Ko kuma da yana zuwa 10 ga wata, da 10 ga watan tai sai ya ƙi zuwa sai ƙarshe. To shikenan ba ta ce a ainihin al'ada ta na saba 10 ga wata nake, yau 10 ga wata shikenan bari in daina sallah in tsaya ba. A'a, abinda al'ibra fal ibratu bi wujudi dam, abinda kawai aka damu da shi shine a ga jinin. An gane?
Abu na uku shine as-sufra wal khudra. Sufra shine wato jini, jini ne mai haɗe da yalo yalo. Mace in ta gama jinin al'ada za ta ga wani ruwa yana fita yalo yalo, shine sufra. Akwai khudra, za ta ga kuma yana fita mai ɗan ruwa mai ɗan yanayin jini jini, kamar ɗan jini jini haka. An gane? Shi ba wai jini ne gaba ɗaya ba, kuma ba ruwa ba ne, amma yana ɗan cakuɗe da jini jini. To wayannan fa hukumuhuma, hukuncinsu a idza kana tafi asna'il haidi, in kika ga irin wannan a lokacin da kike jinin haila, falahuma hukumul haidi, hukuncin su hukuncin jinin haila. So da haka zaki tsaya, ba zaki ci gaba da duk wani abu ba na ibada.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa, ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Wa in kana ba'da tuhuri, amma in kin ga wannan abun bayan kin tsarki, dama misali sati kike, satin nan yana cika jinin nan ya ɗauke. Bayan jinin nan ya ɗauke kawai kuma sai kika ga wannan ɗan alamar sufura ko khudra ɗin nan, to fala shay alaiha, wannan babu komai akan ki. Da hadisi Ummi Atiya, saboda hadisin Ummu Atiya ta ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance ba ma ƙirga sufura da khudra a matsayin jini, in dai mun gama ba ruwanmu da shi, ya tafi kawai kenan. An gane wannan? Yauwa. A nan gabar abin da nake so in faɗa kan na manta, sanin muhimmancin lokacin sallah. In jinin hailanki ya ɗauke ko saura minti 5 ne rana bata faɗi ba, sai kin yi azahar da al'asar, sai kin yi azahar da al'asar. In jinin hailanki ya ɗauke ko saura minti 5 ne alfijir ya hudo, sai kin yi magariba da isha. Ku kiyaye wannan. Kun gane ko na maimaita? Lokacin sallah azhar da lokacin sallar la'asar ba sa fita sai rana ta faɗi. Kun gane? To in kina jinin haila sai irin bai wuce rana tana gab da faɗuwa, wata bai wuce minti 5 ko 10 ba, sai kika je banɗaki kika ga jinin haila ki ya ɗauke kwata-kwata. To fa anan ba wai sai kin yi wanka ba. Ana binki azahar da la'asar ta wannan ranar. Domin kin yi tsarki lokacin azahar da la'asar bai fita ba. Haka nan magariba da isha lokacinsu baya fita sai alfijir ya hudo. Saboda haka gab da alfijir ya hudo kika je wani ɗaki sai kika ga jininki ya ɗauke gaba ɗaya. To a nan karki ce wai fa asuba kawai zaki. Magariban nan da ishan nan sai fa kin yi. Kun fahimci wannan? Wannan karatu ne mai wahala ba, ana yawan tafiya da mutane a kansa. Gane ku? Yake cewa abu na huɗu shine at-taqattu fil hayd. At-taqattu fil hayd Shine yanyankewa a jinin haila. Ma'ana ya zo kwana ɗaya biyu sai ya ɗauke, bayan kwana ɗaya ya dawo, ba haka haka, an gane? Kamar yadda ake cewa yana wasa kenan ko? Da Allah a rarrashe shi ko ya bani mu karatu. Wa huwa an tara yawman duran wa yawman dama, shine ta ga jini yau gobe ya ɗauke, ta ga jini yau gobe ya ɗauke. Falaha halatani, to a nan tana da hali guda biyu. Al'ula, na farko, an yastamira zalika biha tuwal sana, a ce hakan ya tafi tsawon shekara, ma'ana tsawon lokaci kawai ya tafi dodar. Fa hadhihi hukuma hukumul mustahada, to wannan hukuncin ta hukuncin mai jinin cuta. An gane? Yadda mai jinin cuta za ta rinka yi, ita ma haka za ta rinka yi. Ma'ana ta rinka ƙirga kwanakinta na haila, ta tsaye da sallah, daga sun wuce ta ci gaba da sallah. An gane? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan mata in za ta iya ta rinka wanka, ta ɗan jinkirta azahar, sai gab da lokacin la'asar sai ta wanka, sai ta haɗa azahar da la'asar. Ta ɗan jinkirta magariba, sai loka gab da isha sai ta wanka, ta haɗa magariba da isha. Asuba ta yi wanka in za ta iya. Amma dai abin da ya fi rinjaye cikin maganganun malamai, duk sallah sai ta yi alola, ba wani maganar aini da alolata. An gane? Yau wacce mai jinin haila, mai jinin cuta kenan. To ita ma wannan wacce jini yau zai zo gobe ya ɗauke, yau ya zo gobe ya ɗauke, kuma abin ya zama kawai haka take rayuwarta, to hukuncin su ɗaya da wacce kwata-kwata baya ɗaukewa. Hali na biyu, Allah ya kuna zalika da'iman, ya zama haka ɗin ba ko da yaushe ba ne. Fasahihu, to abin da yafi inganci, anna ma dunal yau la yusamma tuhuran illa an tara ma yadullu alaihi. Duk abin da bai kai yini ba, to wannan ba a ƙirga shi a cikin tsarki, illa an tara ma yadullu alaihi, sai dai in ta ga abin da yake nuni akan hakan, ka an tarar qassatal bayda, kamar ta ga wannan farin gari-gari fari da yake fita ƙarshen jini din, aw yakuna fi akhiriha adatiha, ko kuma ta ga a ƙarshen al'adarta abin da take ta saba tana gani. Kowace da yanayin da take gani jininta ya ɗauke. Wata za ta ga wannan ƙasatul bayda, shine fari-farin kamar gari-gari, an gane? Wata khudura, wata sufura da sauransu. Ma'ana abin da wannan gaba take nufi shine yau ya zo ko gobe ya ɗauke. To dan ɗaukewar kwana ɗaya, to ba a ƙirga shi a cikin tsarki. Misali, kin saba kina sati, kin yi kwana 2 kina yi, sai ya ɗauke. Ya ɗauke wuni guda bai zo ba, sai kuma can wajen magariba sai ya zo. To wannan ɗan gab ɗin da aka samu na wannan yinin, to ba za ki lissafa shi a cikin tsarki ba, za ki lissafa shi cikin jininki na al'ada ne. Kun gane? To yake cewa abu na biyar, aljafafu fi dam, ƙeƙashewa, ƙeƙasa wajen jini ɗin. Bi haythu tara almar'ati mujarrati rutuba, fa hadha idha kana fi athna'i al-hayd aw muttasilan bihi qabla at-tuhri fa huwa hayd. Shine an saba dama in jini yana ya ɗauke, mace za ta ga al'aurata ta ƙeƙashe, babu alamar wato wani danshi. To wannan sai kuma ta ga, maimakon ta ga wannan danshin, sai kuma ta ga ruɓuba. An ce ruɓuba kamar a ce danshi abin nan kenan. A maimakon ta ga ƙeƙasha, ƙeƙasa kenan, sai ta ga danshi. An gane? To wannan ba za a lissafa shi a cikin, yake cewa in kana fi asna'il haidi, in tana cikin jinin haila din ne. An gane ko? Sai kawai ta saba, maimakon ta ga ƙasa ta gane jinin hailata ya ɗauke, kawai sai ta ga ruɗuba ɗin. Babu jinin amma sai dai ɗanyantakar ko abin. To a cikin jinin hailar, to wannan tana nan a cikin jininta. Aw muttasilan bihi qabla tuhuri, ko kuma wannan yanayin da ta gani wato yana haɗe da kafin lokacinta na tsarki, fa huwa haid. To shi ma dai sitil tana nan a matsayinta na mai jinin haila. Kun gane wannan gabar kuwa? Misali, tana sati, An gane? Da ta kwana 3, a ƙa'ida in ta gama satin nan ba wata matsala, za ta ga ke ƙasa, ma'ana babu wani alamar abin nan, bushewa kenan. An gane ko? To kwana 1, 2, 3 kawai sai ya zama na bata ga wannan ke ƙasar ba, amma jinin babu, amma kuma akwai ruɗuba, ma'ana akwai danshi danshi, amma babu jini, babu jini. To ba za ta lissafa wannan cewa tsarki ba ne, ba tsarki ba ne, tana nan a matsayinta na mai jinin haila, kamar daidai yake kusan da waccan gabar, kusan abu ɗaya ne kawai. Waccan gabar wato babu alamunsa ne kwata-kwata, wani ɗanyantaka ko wasu abubuwa na danshi babu shi. An gane? To shine aka ce in dai bai wuce kwana 1 ba. Wannan kuma akwai alama ta wani danshi amma ba jini ba ne, to shi ma hukuncinsu ɗaya da wancan. Saboda haka za ta tsaya, ba za ta ce yanzu tsarki ta yi ba. In gane? Za ta tsaya wato tun da kwanakinta ba su cika ba. Kuma yana nan a wancan hukuncin, kada ya wuce kwana guda, kada ya wuce kwana guda. In ya wuce kwana guda to shikenan za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. An gane? Eh? Yake cewa wa in kana ba'da tuhur, in kuma bayan ta yi tsarki ne, bayan adadin kwanakin tsarkinta sun ƙare, alaysa bi haidin, to wannan ruɗuba da ta gani, wannan alamar danshi danshi ɗanyantaka baya daga cikin jinin hailarta. Li'anna gayata haluhu an yalhaqa bisufrati wal kudrati, domin ƙarshen makurar jinin haila shine ya riski wannan abin da ake cewa sufra ko kudura, shine ruwa mai siffar yalo ko kuma ruwa mai haɗe da jini-jini. Gane? Su'alun ma ahkamul istihada, menene hukuncin jinin mai jinin mara lafiya? Jawab, amsa: almustahadatu, mai jinin rashin lafiya, hukumuha hukumul mar'ati tahira illa fi masail. Hukuncinta hukuncin mace mai tsarki, tunda duk abin da mace mai tsarki za ta yi, ta yi sallah, ta yi waye, wannan jinin cutar ba zai hana ta ba. Amma ya ce illa fi masail, sai dai akwai wasu mas'aloli da za a yi bayanin su yanzu. A na farko, wujubil wudu'i li kulli salat, wajibi ne ita mai jinin cuta ta rinka yin alola a duk lokacin da ta zo za ta yi sallah. Saɓanin mace mai tsarki, yanzu in kin sallah a zahar kika zo za ki la'asar kina da alola, ba sai kin sake ba, haka ne? Amma ita waccan mai jinin cuta to duk sallah sai ta sake alola. Abu na biyu, ghuslu athari dami, wato wanke al'aurarta a duk lokacin da ta zo za ta yi sallah sai ta shiga banɗaki ta je ta yi tsarki. Wata asibi ala farjiha bi khirqatin, da kuma yin amfani da abin da ya shafi ko wani auduga ko wani yanki ko wani ɗan kyalle a al'aurarta, wato in ta zo za ta yi tsarkin kenan sai ta sa wani abu ta goge jinin, sannan ta wanke, sannan ta zo ta alola. Shine idza aradatil wudu'u, in ta yi niyyar yin alola din, in ta zo za ta yi alola. Abu na huɗu, bambancinta da mai tsarki aljima. An gane? Wannan kuma duk da dai akwai maganganu, amma ta fuskar lafiya ma in aka dan, domin Allah ya ce wala tulqu bi aidikum, kar ku jefa kanku cikin halaka. An gane? Saboda haka mace mai jinin cuta ba daidai take da mai lafiya ba a wurin mijinta. Ko da wasu na ganin zai iya, amma dai zai iya samun matsala kuma ta cuta. Saboda haka wannan cutar da zai iya ɗauka kuma za ta iya haramta masa ko hana shi kusantarta. An gane wannan? Su'alun tambaya, ma hiya ahwal man tushabbahu almustahadatu, wai menene halayen wacce take kamanceceniya da mai jinin cuta?
Jawab, amsa: taqaddama anna al-ha'id laha thalathatu halat, laha thalathu halat. Ya riga ya gabata gare mu cewa mai jinin haila tana da halaye guda uku. Wa tilkal halatu tajri alal mustahada, wannan halaye suna gudana akan mai jinin cuta. Wa hunaka ba'd al ahwal, amma akwai wasu halaye, tashabbaha halatul mustahada, da take ake kamanceceniya da mai jinin cuta, kamar ya haduthu laha nazifu dami min farjiha bi sababi amaliyatin fi rahim aw ma dunahu, shine kamar wadda jini yake kwarara daga al'aurarta saboda amaliya da aka yi mata, wani operation da aka yi mata, an yi mata aiki, an gane? To watakila a aikin nan an jangwali wani abu a cikin mahaifarta, sai jinin yake kwarara. Wahiya nau'ani, to wannan akwai nau'i biyu. Man ujriya laha amaliya, wadda aka yi mata amaliya shine operation kenan. Wa ya'lamu min dhalika annaha la yumkin an tahida, kuma ta san cewa aka san cewa wannan ba za ta yi haila ba ba'da amaliya, bayan wannan aikin da aka yi mata, kasti'salir rahimi bil kulliyya aw saddihi bihaythu la yanzilu minhu dam, ko kuma ta hanyar wato a ce jinin zai wuce gaba ɗaya ta kwarara, ko kuma ta hanyar a toshe shi gaba ɗaya ba zai rinka kwarara ba. To ba hadhihi hukuma hukumu man tara al-khudra aw sufra ba'da tuhur. A saurara, an gane? Muna magana akan hukuncin wadda aka yi wa operation, an gane? Misali, akwai wadda an mata operation za a ce jinin ma gaba ɗaya, wato wataƙila saboda mai yiwa da suka aka yi mata abin ɗin sun kwashe jinin gaba ɗaya, an kwashe shi, an gane ko? Wataƙila zuwan da zai bai wuce irin bai kwana ɗaya ko kwana biyu ba, saboda da aka abin ɗin duk an kwashe shi. To shine a kansa ake magana, ya za a yi ta iya gane jininta ya ɗauke don kar ta don ta ci gaba da sallah, an gane? Shine ala yake cewa yawwa, man ujriya lahal amaliya wa yu'lamu min dhalika annaha la yumkin an tahida ba'da al-amaliya, wanda aka yi mata aiki kuma an aka faɗi cewa ba zai yiwu ta yi jinin haila ba bayan wannan jini ba bayan an mata amaliya, kasti'salin rahimi bil kulliya, shine kamar an wato an tsabtace wannan ko an kwashe wannan jinin mahaifar gaba ɗaya, aw saddihi, ko kuma an toshe shi, bi haythu la yanzilu minhu dam, ta yadda jinin ba zai zubo ba. Fa hadhihi hukumuha hukumu man tara al-khudratu was-sufratu ba'da at-tuhur. To wannan hukuncinta yana daidai da hukuncin wadda ta ga wannan ruwa ruwa mai yalo ko kuma ruwa ruwa mai jini jini bayan ta yi tsarki kenan, kawai za ta ci gaba da ibada ta kenan. Daga ta gama wannan, misali ana abin da tunda dama an riga an gaya mata, an riga an faɗa ba wani jinin al'ada da za ta ci gaba da shi a wannan jinin. In aka ce jinin al'ada nan, kan kuma ta jinin haihuwa ma ana bashi wannan suna. Jinin haihuwa ana gaya bashi sunan jinin haila, yani to da aka yi mata operation, tunda bisa ɗabi'a dai in mace ta haihu jini yana ci gaba da zuwa, ko wata sati, sati biyu, sati uku, har wata ma, an gane? To ita wannan da aka yi mata aiki, su likitocin kawai sun riga sun tsabtace mahaifar, saboda haka watakil kawai ɗan wani lokaci ne, ko kwana ɗaya, biyu ko uku, kawai jinin kawai zai kawai dama babu shi ma kwata-kwata. To wannan sufura da khudra da ka ya zo mata ta gan shi, to alamun tsarki a wurinta kenan. Saboda haka za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. An fahimci wannan? Yawwa. Sai Allah yu'lam imtina'u haidatuha ba'da al-amaliyya bal yumkin an tahid, shine bayan amaliyar da aka yi mata ba a sanar cewa za ta yi jinin nan zai kwararo ko ba zai kwararo ba, ba a yi bayanin wannan ba. Fa hadhihi hukuma hukumul mustahada.
To a nan za ta tsaya hukuncinta hukuncin mai istihada. Saboda haka in ya ci gaba yana zuwa, to za ta tsaya. In kuma bai ci gaba yana zuwa ba, to lokacin da ya ɗauke za ta je ta yi wanka ta yi sallah. An fahimci wannan gabar? Na? Kun sake bayani. Waccan ta farko dai kun gane ko? Yadda likitoci misali sun riga sun kwashe sun waye. Wannan kuma ba a sanar da cewa an datse wannan jinin ba. An gane? Ba a sanar da shi ba, ba a sanar da haka ba. Saboda haka zai iya yiwuwa ya zo ta ci gaba da ya ci gaba da zuwa, zai kuma iya yiwuwa wato ba zai zo ba, ko kuma in ya zo ba zai ba tare da wani ɓata lokaci ba. To tunda an taɓa mahaifar, an taɓa mahaifar, an gane? To wannan jinin in ya ci gaba da zuwa, jini ne na hukumul istihada. Ma'ana in ya zarce kenan ya wuce wani adadi, ya wuce wani adadi, watakila saboda an tsokani ita mahaifar kenan. To a nan kuma dama ai ita mai jinin haila an faɗi iya zangon da za ta tsaya. Ko? A shari'a, hadisi ingantacce abin da ya tabbatar kwana 40. Duk da da yawa daga cikin malaman fiqh, musamman malaman malikiya, sun tafi akan kwana 60. In gane? To saboda taɓa mahaifar da aka yi, to wannan injinin nan ya ɗauke kafin kwana 40 shikenan. In bai ɗauke ba kwana 40 tana yi, to za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Ya zama hukuncinta hukuncin mai jinin istihada. Wannan shine. Sai ce su'alun ma hiya ahkamun nifas. Menene hukuncin a jinin haihuwa? Jawab, amsa, ahkamun nifas ka ahkamul haid. Ahkamun nifas ka ahkamul haidi. A hukunce-hukuncen jinin haihuwa kamar hukunce-hukuncen jinin haila ne, sawa'an bi sawa, daidai da daidai, illa fi ba'd al-mawadi', sai dai a wasu gurare. Sai dai a wasu gurare. Na farko al'idda. Wannan bayani ya gabata ko? A ita dama mai jinin haihuwa ba a lissafa shi a jinin da ake idda. So da haka in sai da ta aihu aka sake ta, to za ta bari jinin haihuwa ya ɗauke, sannan ta fara jinin al'ada, sannan ta jini uku. Kuma ba za a ƙirga da wannan jinin haihuwar ba. An gane? Yawwa. In kwa dama kafin ta haihu aka sake ta, to tana haihuwa shikenan. Za ta iya haihuwa da safe da yamma a ɗaura mata aure. Na'am. Me? Shikenan, ita jira. Ita jira ta yi jini uku. In dai an sake ta ne bayan ta haihu, sai ta yi jini uku. Na? Ko ba sa tare da mijin? Ai dai magana saki ake yanzu, ba magana tare ba ko? Yaushe ya sake ta? To. Ai a wancan lokacin ai bai sake ta ba, ko ya sake ta? Sunanta matar shi, ko ba haka ba ne? Ai to shikenan. Sai da ta haihu sannan ya sake ta ko? Dole sai jinin haihuwa ya ɗauke sannan ta zo kuma ta yi jini uku sannan za ta yi aure. Abu na biyu, a muddatul ila, tsawon lokaci na abin da ake kira da suna ila'i. Ila'i wani nau'i ne na saki, kamar yadda Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ma'ana shi ila'i ma'anarsa shine miji yayi wa matarsa yaji. Miji yayi wa matarsa yaji. To iya wata 4 shari'a ta bashi dama. An gane? Ko dai ya zo ya dawo su ci gaba da mu'amalar aure ko kuma ya sake ta. Shine tarabbusu arba'ati ashhur, wata 4. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
To saboda haka a nan bi hasabi minha muddatul haid wala yuhsabu minha muddatul haid wala yuhsabu minha muddatu an-nifas. Gane? To wannan a shi muddatul ila ɗin nan ana kirgawa da shi a mudda ta haila, amma ba a kirgawa da shi a mudda ta jinin haihuwa. Ma'ana mutum ne ya yi wa matarsa wannan yaji ɗin, an gane ko? Tana jinin haila. So da haka har ta gama jini na ɗaya, jini na biyu, jini na uku, shi kuma ya ƙi dawowa. Tana dama a shari'a wata nawa ka bashi? Wata 4 ko? To shikenan da ya zo sai ya ce ai dama shi fa ya riga already ya gama da ita. To ma'ana dai ana kirgawa da haila amma ba a kirgawa da jinin nifasi. Saboda haka dan tana jinin nifasi ba za a ce to yanzu ai ta gama wannan jinin nifasin saboda haka ta yi tsarki ba. Amma jinin haila tana gama za a ce to ta yi tsarki. An gane? Shikenan dama bai dawo ba, ta yi jinin ta uku kawai ta ɗaura aurenta. An gane? Yawwa, sai abu na uku, bulugu ya hasulu bil haid wala yusalu bil nifas. Balaga ana gane ta ne da jinin haila ba da jinin haihuwa ba. Sai abu na huɗu, an tahida idan qata thumma ada bil adati fa huwa haid. Anna al haid, jinin haila idan qata in ya yanke, thumma ada sannan ya dawo fil adati a cikin lokacin al'ada mace, fa huwa haid, wannan jini ne na haila. Amma nifas, amma jinin haihuwa, idan qata qabla 40 yawman, in ya ɗauke kafin kwana 40, summa ada sannan ya dawo fil 40, a kuma wani kwana 40 ɗin, a wannan kwana 40 ɗin, fa huwa mashkukun fi, to ana shakka. Yawwa, akwai kokwanto. An ce misali kwana 40 ko, sai ya ɗauke kafin kwana 40 ɗin, sannan ya dawo fil 40 cikin wata 40 ɗin, ma'ana wannan 40 ɗin ta cika, kafin ta cika ya ɗauke, sai da kuma 40 ɗin ta tsallaka ya dawo, to wannan babu magana. Hatta in dai an samu, akwai malamai sun ce kwana 15 ne, in dai an samu kwana 15 a tsakanin shi kenan ba jinin haihuwa ba ne. Su'alun ma hukumu isti'mali ma yamna'u al-haidatu aw yajlibuha aw ma yamna'u al-hamlu aw yasqutuhu. Menene hukuncin amfani da wani abu da zai hana zuwan jinin haila, ko kuma yin amfani da wani abu da zai jawo jinin haila, ko kuma amfani da wani abu wanda zai hana ɗaukan ciki, ko kuma yin amfani da wani abu wanda zai zubar da ciki? Wannan shine karatun da za mu yi. Ya ce jawabu amsa, inna tanawala ma yamna'u al-haid ja'izu idza tawaffara shar'ani. Yin amfani da wani magani wanda zai hana haila ta zo, wannan ya halatta in ya shika sharuɗa biyu. A haɗu ma na farko, Allah yukhsha dararu alaiha, ya zama babu cutarwa akan wannan abu. Abu na biyu, an yakuna zalika bi idhni zawji, ya zama da izinin miji. Kar ki amfani da wani abu da zai hana ki jinin haila ba tare da izinin mijinki ba. In kana lahu ta'alluqun bihi ka tadwil muddatil idda wa mana'ul hayd. In ya zama yana akwai alaka da miji, shine kamar tsawaita lokacin idda ko kuma hana ɗaukan ciki. Wa amma isti'malu ma yajlibu al-hayd fa ja'izun bi shartaini, shi ma abin da zai jawo jinin haila din shi ma ya halatta ta hanyar abu biyu. Na farko, Allah ta tahila bihi ala isqatin wajib, kada ya zama ta yi amfani da shi wajen zubar da ciki ala isqati wajib, wanda yake wato ma yajlibu al-hayd fa ja'izun bi shartaini, abin da zai jawo jinin haila ko shine kada ta yi amfani da shi dan ta zubar da ciki. Za ta sha abin da zai sa ta jinin haila ne amma da niyyar ta barar da cikinta, tunda in jinin haila ya zo ai ciki ya bare ko. Al'au shine na farko. A thani, an yakuna zalika bi izni zawji, shi ma ya zama da izinin miji. Za ki sha abin da zai hana ki, ai zai jawo miki jinin haila ki ya zo, to dole sai da izinin sa, saboda in kina jinin haila ba wanda za a iya kusance ki. Wa amma isti'malu ma yamna'u al-hayd fa ala naw'ain, amma abin da yake hana ɗaukan ciki shi kuma shi ma kala biyu ne. Al-awwal, na farko, mana'uhu man'an batan fa hadha la yajuz. Ki abin da zai hana ki ɗaukan ciki gaba ɗaya har abada, to wannan baya halatta.
Li'anna zalika min qat'in nasl, domin wannan yana cikin abin da ake kira da suna datsi ko yanke zurriya. An gane? Wa huwa khilaful maqsud shari, wannan kuma shine sabanin abin da shari'a take buƙata. Shari'a kullum ana so a samu zuriya. Abu na biyu, am yamna'uhu man'an mu'aqqatan, shine a hana ɗaukan cikin zuwa wani lokaci. To wannan kafa haqqu imra'atin kathiratul hamdi. To wannan mace da take yawan ɗaukan ciki, dandanan ta aihu, dandanan ta aihu, tana da wannan damar. Fa hadha jaiz, wannan ya halatta idan kana bi iznin zawjiha, inda izinin mijinta, wa ta'amana darar, kuma an amince ba wata matsala ta cuta. Wa amma isti'malu ma yasqutu al-haml fa huwa ala naw'aini. Amma yin amfani da abin da zai zubar da ciki, to shi ma kala biyu ne. Al'awwal, na farko, an yi kusa da min isqati itlafi fa huwa la yakhlu min alai, shine a nufi cewa a barar da shi, a lalata shi gaba ɗaya. To shi kuma kada ya dole la yakhlu, ya zama kada wato ya kuɓuta daga abubuwa guda biyu. Na farko, an yakuna ba'da nafhi ruh fihi fa huwa haramun. Jaririn kada ya zama an hura masa rai, ma'ana kada ya kai cikin, kada ya kai wata 4 kenan. An gane? In cikin yana ƙasa da wata 4, to wannan ja'iz, ya halatta. Ciki sati 2, sati 3, inda wani dalili ya halatta a zubar. An gane? An ya kuna shine auki an ya kuna ba'da nafhi ruh, muka ce haramun ko in ya riga ya kai wata 4 an hura rai ko. An ya kuna qabla nafhi ruh, kafin a hura rai, shi kuma fa huwa muhallul khilaf bainal ulama. To nan malamai sun yi saɓani. An gane? Malamai sun yi saɓani. In dai ya kai wata 4 an hura masa rai ya fara motsi, wannan haramun ne a zubar da shi. Mun ji wannan? Amma ƙasa da wata 4 bai fara motsi ba, wata ɗaya, ka ƙasa da wata 1 ko wata 2, to wannan an yi saɓani. Wal ahwatu, amma abin da yafi kwanciyar hankali, man uzalika, hana wannan din shine yafi, illa li hajatin, sai dai akwai wata buƙata, dalili ka kaunin ummu marida, ko ita uwar ba ta da lafiya, to kar ai bi babu ko a ce wai uwa kwance ɗa kwance uwa kwance ko ba ta da lafiya, ba za ta iya haifar da wannan ciki, dalilin wannan cikin ma za ta iya mutuwa. La ta tahammalu alhamd, ba za ta iya damar ɗaukan rainon ciki ba, to wannan ya halatta. An gane? Athani, na biyu, Allah yuqsadu min isqatihi itlafi bi an takuna muhawalatu isqatihi. Na gama.
Kun yi ittifaqi da su, an kun yi ittifaqi ne da matsala. In kun yi ittifaqi da su, ka shirya lokacin duka. In lokacin yasa saka wani malami da ba ta.
Allah yuqsad, to amma ni ma waran tambaye ku, mu ci gaba din. Yawwa, Allah yuqsadu min isqati itlafi bi an takuna muhawalatu isqati inda intihai muddati al-hamli wa qurbul wad'i. Kada ya zama wajen barar da shi din dan a lalata shi gaba ɗaya, shine ya zama a yi ƙoƙarin barar da shi lokacin da za ta aihu. Ma'ana an zo za a aihu, sai a ce to za a zubar da shi ne saboda ba a so a haife shi da rai. An gane? To fa ya zama ba wannan ba. To fa hadha jaizun, wannan ma ya halatta, bi sharɗi, amma da sharɗi, an yakuna fi zalika dararun ala al-um, Allah ya kuna kenan, wannan ya zama kada ya zama za a cutar da uwar, wala alal walad, ko kuma shi yaron. An gane? Wa Allah yuhtaju al-amru ila amaliya, kuma ya zama ba a buƙaci zuwa yin, ba a buƙata zuwa a mata amaliya, operation kenan. Fa in ihtaja ila amaliyatin, in kuma an buƙaci sai an mata aiki, falahu halatun arba, to akwai halaye guda uku. Na farko, al'ula, an takuna al'ummu hayya, ya zama uwar tana da rai, wal hamlu hayy, jaririn ma yana da rai, wala yajuzu amaliya, to nan baya halatta a operation, illa idza ta'azzara wilada, sai dai in aihuwar taki. Kenan abin da ake yi musamman a ƙasashen Larabawa, daga lokacin haihuwar ki yayi, in kika je sai a tara mata a ce wacce take so a yi mata operation ta ɗaga hannu. Wannan ba halatta. Na yawwa, to an fi so ki aihu, eh, sai dai kawai in akwai matsala, an fahimci akwai matsala, to sai a yi operation. An gane? Na biyu, an takuna al'ummu mayyita, mahaifiyar ta mutu, wal hamlu mayyit, shi ma jaririn matacce ne, fala yajuzu ijra'il amaliya, nan baya halatta operation.
Li ikhraji, dan a fitar da jaririn, li adamil fa'ida, saboda wata fa'ida, duk matattu ne, me fa'ida? Abu na uku, an takuna al'ummu hayya, uwar tana da rai, wal hamlu mayyitan, jaririn kuma ya mutu. To anan fa yajuzu ijra'il amaliya, sai ai gaggawa, ya halatta ai operation li ikhrajihi, dan a fitar da shi, illa an yukhsha dararu ala al-um, sai dai ana tunanin za ita ma uwar in aka yanka ta za ta iya ma mutuwa. To wannan kuma sai abu wata hanya ta daban ke. Arabi'a, na huɗu, an takuna al-ummu mayyitatun wal hamlu hayyan. Ko a uwar ta mutu, jaririn kuma yana da rai ko, fa yajuzu in kana yurja hayatu, sai a feɗe ta in ana fatan an ciro shi za a same shi da rai. Wa illa, in ko ana ganin shi ma zai iya mutuwa kafin a operation ɗin, to sai a bari. Wa ba'da hadha, wa ba'd, bayan haka, fa hadha ma tayassara dhikru min ahkami dima dabiya, wa bihi naktimu hadhihi al-madhakira, wa nas'al Allah ta'ala an yanfa'a biha, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan, muzakirar ta ƙare.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya, Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.